Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Senata Hanga daga jihar Kano ya bayyana dalilin da ya sa ake komawa jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Senata Rufa'i Sani Hanga, senatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar NNPP, ya bayyana cewa ana baiwa 'yan siyasa makudan kuɗi domin su sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Senata Hanga ya ce har an ninka masa abin da ake bayarwa sau 10, amma ya ki karɓa, yana mai cewa hakan cin amanar al'umma ne kuma ba zai yi wa mutanen haka ba. A cewarsa, duk masu koma jam'iyyar APC kuɗi ake basu, ni ma an ninka min abin da ake bayarwa sau 10, amma na ki karɓa saboda cin amana ne. Wannan furcin na zuwa ne daidai lokacin da ake fuskantar yawaitar sauya sheka daga 'yan majalisar dokoki, sanatoci zuwa APC, lamarin da ya fi kamari a jihar Kano, inda da dama daga cikin wakilai suka koma jam'iyyar mai mulki a kwanakin baya. A wani hannu kuma ku ji tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya fito karara ya karyata wani rahoto da ke yunkurin danganta sunansa da zargin ɗaukar nauyin ta'addanci, yana mai cewa babu wata hukuma a Najeriya ko ma a ƙasashen waje da taɓa zarginsa, bincikensa ko kuma gurfanar da shi kan irin wannan babban laifi. A cikin jawabin da ya fitar, Malami ya bayyana cewa zarge-zargen ba su da tushe kuma ƙoƙari ne kawai na ɓata suna domin cimma manufar siyasa. Ya ce duk yadda wasu kanun labarai suka yi rubutu cikin salo mai haifar da rudani, babu wani bayani na doka ko na binciken tsaro da ya nuna yana da alaka da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, in ji shi. To ma sauraro, ka kuma ta ku na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.